Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ke jagoranta ta tabka babban rashi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar NNPP da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ke jagoranta ta tabka babban rashi. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Jigawa, Alhaji Muktar Ibrahim Kagarawa, ya koma ga mahallicinsa. Jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya sanar da rasuwar Alhaji Muktar Ibrahim Kagarawa a shafinsa na Facebook. A yau aka sanar da rasuwar shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Jigawa, Alhaji Muktari Ibrahim Gagarawa. Alhaji Muktari Ibrahim Gagarawa ya kasance ɗan siyasa gogegge kuma ya riƙe makami daban-daban. Jagoran NNPP a Najeriya, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya nuna takaicinsa bisa rasuwar shugaban jam'iyyar. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce rasuwar Alhaji Muktari Ibrahim Gagarawa ta taɓa zuciyar mutane da dama. Ina mika saƙon ta'aziyya ga NNPP na jihar Jigawa bisa rasuwar shugaban jam'iyyar Alhaji Muktari Ibrahim Gagarawa. Lallai iyalansa za su yi zafin rashin, haka zalika sauran abokan gwagwarmayarsa da dukkaninmu baki ɗaya, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan shugaban jam'iyyar na NNPP, shugaban ya taɓa riƙe makamin shugaban ƙaramar hukumar Gagarawa. A zaɓen 2023 jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta iya samun kujerun majalisa a yankin Gwaram na jihar Jigawa. A ƙarshe Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi addu'ar Allah ya gafarta wa marigayin kurakurensa ya kuma sanya shi a aljanna. Hakan na zuwa ne yayin da jagoran jam'iyyar NNPP ɗin ana shirye-shiryen ɗaurawa 'yarsa aure. Manyan baki sun dura Kano domin shaida ɗaurin auren Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso da Fahad Dahiru Mangal. Tsoffin gwamnoni daga jihohi da dama da sauran manyan 'yan siyasa a Najeriya sun isa jihar Kano a ranar Juma'a. Hadimin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya wallafa yadda aka karɓi bakin a shafin Facebook. Tsoffin gwamnoni da suka hada da tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Shinkafi ya isa Kano domin ɗaura auren 'yan Rabi'u Musa Kwankwaso. Tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda da tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Victor Attah da tsohon gwamnan jihar Kebbi Adamu Aliero sun halarta. Haka zalika akwai tsohon gwamnan jihar Edo Lucky da tsohon gwamnan jihar Imo Achike Udenwa, duk sun samu sun isa Kano a ranar Juma'ar. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdul Aziz Yari da Sanata Abdul Ningi na cikin waɗanda suka isa jihar Kano. Haka zalika akwai shugaban Izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau da kuma sakataren ƙungiyar Izala Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, duk sun isa Kano a ranar Juma'ar. To masu sauraro, kar mu manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.